Na yarda da ke, yarda da ni mi soyayya. Wasu sun yi fice a su waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Burin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik wallafar Mamuji. Sai magariba sannan Nur ta farka, ta buɗe idanuwanta da suka yi nauyi sosai, tana kallon inda take, ta lamshe idanuwa tana sake tabbatar da tabbas ta gaji matuƙa. Gabaki ɗaya rayuwarta yanzu hutu take so, don haka za ta sassautawa kanta, tunda dai karatun yanzu ya zauna a kanta sosai. Tashi ta yi ta zauna tana shafa wuyanta da ya yi mata saka yau saboda yanayin yadda ta yi kwanciyar. A kasale ta miƙe ta yi ciki tana duba katon agogon da ke bangon falon, ta shige falon ciki. Ta doshi hanyar bedroom ɗinsu ta shige. Sai da ta yi sallah kafin ta yi wanka, ta sanya doguwar riga mara nauyi mai dogon hannu kuma har ƙasa take, komai ma bata shafa ba. Ta fito ta nufi ɗakin Farhat tana kiran sunanta. Zaune take tana homework ɗinta, Nurin ta shigo ta ƙaraso kusa da ita ta zauna. Farhat ɗin ta haye cinyarta tana cewa, "Mai Lewa, duba min ki gani, yayi daidai kuwa?" Murmushi Nuru ta yi ta karɓa ta fara dubawa tana cewa, "Ni da na san Farhat ɗina na da ƙoƙari, babu homework ɗin da ba za ta iya yi ba. Amma dai yanzu kina ji, mu je ki ci abinci tukunna, daga baya sai mu ƙarasa, kin ga lokacin cin abinci yayi." Kwantawa ta yi a jikin Nuru tana cewa, "Ni yau bana son cin abinci, cupcake da pancake nake son ci, zaki yi min aiko mai Lewa?" Kumatunta ta ja tana sake gyara mata kwanciya a jikinta cikin tsananin ƙaunar Farhat ɗin ta ce, "Of course sweetie, duk abin da kike so ai shi zaki ci." A hankali ta sake lafewa a jikin Nurin tana cewa, "I love you my aunty Nuru." Ta ce, "I love you too baby." Tashi suka yi, Nurin na cewa, "Mu je ciki yanzu nan ba daɗewa ba, Nuru za ta yi wa princess ɗinta cupcake da kuma pancake ɗinta." Kicin suka nufa cikin murna, Farhat ke taya Nura aikin da surutu saboda babu kowa yanzu a cikin gidan. Don dama da an gama abincin yamma kowane mai aiki na gidan ke barin ɓangaren su koma ɓangaren masu aiki, musamman idan Malik na nan. To ita yau bata ma san Malik din ya dawo yana gida ba. Sai da ta gama haɗa kek ɗin ta saka a oven ta fara gasa pancake ɗin, lokacin tuni ta ce wa Farhat ta je dining ta zauna, ga ta nan kawowa yanzu. Cikin farin ciki take yin aikin. Daga can cikin kicin ɗin ta ɗan ɗaga muryarta mai sanyi da daɗin sauraro ta ce, "Sweetie, kina jin ƙamshin kek ɗin nan kuwa? Daga nan inda kike? Saboda yanzu na ƙara inibi a kai, ina son kina fara cin sa kunnuwan ki su yi ta tsalle suna gudu saboda daɗi." Dariya Farhat ta saki tana toshe baki, idanuwanta akan fuskar dad ɗinta da yar da samunta a dining ɗin dan lokacin dinner ɗinsa yayi. A hankali ya ɗan kalli hanyar ƙofar da zai kai ka kicin ɗin, sai kuma ya ɗauke kai tare da saka spoon akan lafiyayyen abincin da ke gabansa, wanda yanzu Fana ta gama serving ɗinsa ta fice daga sashen gabaki ɗaya. Ƙasa ƙasa da murya Farhat ta yi ta ce, "Daddy, ai zaka ci pancake ɗina ko? Saboda Aunty Nuru ta iya sosai, idan ka ci wannan kullum zaka zo ka ƙara, kuma ta saka inibi a ciki." "Daddy, wallahi na matsu ta kawo min." Dan kallon Farha yayi da fararen idanuwansa, yana iya ganin farin ciki mai tarin yawa da nutsuwar rayuwa. Gashi nan bayyane ko'ina tare da Farhat ɗin, wanda hakan yasa ya ji wata nutsuwa ta shige shi. Tabbas yaransa suna cikin rayuwa mai daɗi. Yaran Malik guda na Dela Giza sun cancanci kowane irin farin ciki na duniya, saboda su ne ke da matsayin da kusan ya fi na kowa a Giza, saboda mahaifinsu shine asalin Malik na kujerar sarautar Dela Giza. Amma rashin dacen uwa kamar Laila yasa suka zama tamkar marayu. Gashi shi kuma shirin tsinsa na rayuwa sun hana shi lokacin zama tare da yaran nasa. Amma koma dai menene, tunda sun samu kulawa daga wannan ɗin, hakan ya yi masa daɗi, don kuwa yaransa na cikin walwala da farin ciki kamar ba su taɓa shiga damuwar kewar iyaye ba. Musamman Afiya da ta samu 'yar uwa da take yi wa kanta mafarki da fatan samu. Haka ma Farhat ta samu dukkanin soyayya da kulawar da ta fi buƙata daga iyaye saboda ƙarancin shekarunta. Ɗauke da kyawawan tire ta fito daga kicin ɗin ta nufo dining room ɗin tana cewa, "Sweetie, are you ready?" Ta ce, "Yes," Farhat ta faɗa da ɗan ƙarfi cikin jin daɗi da ƙaguwa. Ta ce, "Okay, I'm coming. Ki tabbatar da yau kin rufe ƙofa da window ɗin da kunnuwanki za su gudu. Don kuwa yau ko?" Tana shigowa cikin dining room ta ce, "Tada." Cak ta ɗauke wuta ganin daɗin su Farhat ɗin zaune da ɗan guntun mamakinsa akan fuskarsa. Saboda su biyun kawai sun cika gidan da hayaniyar da ta fita mutum 10. Rawa kafafunta suka ɗauka saboda tsananin tsoro da firgicin da ta shiga. Saura kaɗan ta saki tire ɗin, Farhat ta karɓa da sauri tana cewa, Zaki zubar mu yi wahalar banza fa. Bata san me Farhat ke cewa ba, gabaki ɗaya ta ruɗe ta tsorata, bata san abin yi ba, sai kawai ta durƙusa cikin rawar murya ta ce, "Barka da fitowa." Tsit gurin yayi saboda kallo ɗaya yayi mata ya ɗauke kai saboda kayan da ke jikinta da kanta da ke buɗe. Ita kuma tun da yau an ritsa ta babu damar wucewa ba tare da izininsa ba, don haka ta sauke kai durƙushe a gurin. Farhat ce ganin shiru-shiru daɗin na cin abincinsa hankali kwance yasa ta sauka akan dining ɗin ta zo gaban Nuru. Ta kamo hannunta tana janta ta tashi ta ce, "Laiwa, daɗi ya amsa gaisuwarki, ki taso mu ci kek ɗin. Ki bani a baki na matsi na fara ci." Dan zare hannuwanta ta yi daga na Farhat ɗin tana sake saukar da kai ƙasa don ba da tsananin girmamawa ga zaman Malik ɗin da ke gurin. Tashi ya ɗauka ya goge bakinsa tare da miƙewa cikin nutsuwa da kamewarsa ya bar gurin. Saboda ya gama cin abincinsa ga kuma hayaniyar da za ta iya bashi ciwon kai tasu. Yana barin gurin ta zube zaune ga baki ɗaya tare da sauƙi ajiyar zuciya mai sanyi. Tana ɗagowa a hankali ta ɗan saci kallon bayansa ta sauke kai da sauri tana dawo da kallonta kan fuskar Farhat ɗin da ke jan hannunta. Kyakkyawan hancin Farhat ta zuba wa ido wanda yake tsaftsaf na dadinta ne ta ɗebo, ta gangara da idanta akan idanuwan Farhat ɗin. Take kirjinta ya buga da ƙarfi, ta ɗauke idanuwanta a kai tana miƙewa kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Kasa zama ta yi saboda sanyin ƙamshin turaren daɗi da ya cika gurin, kuma har lokacin kaman yana gurin. Don haka sai take jin ba za ta iya ma sakewa a gurin ba. Don haka tsaye ta bawa Farhat ɗin a baki har ta ƙoshi, ita ma biyu kawai ta ci, suka tattare gurin suka nufi ɗaki suka yi brush tare da yin wanka, suka yi sallar isha'i, suka yi shirin bacci. Haka suka koma ɗakin Farhat ɗin a can suka kwana. Washe gari da ta san yana nan ba ta yi gigin kallon hanyar dining room ba, saboda dama a can ne kawai ake haɗuwa da shi a cikin gidan, don koyaushe yana samansa ne, don ko a can saman falo biyu ne da shi kafin a kai master bedroom ɗinsa. A kicin ta yi breakfast ɗinta bayan an tafi kai Farhat makaranta, don haka ita ma tana gamawa driver ya wuce da ita makaranta. Kwana biyu tana kame bata wani fitowa, sai yau ne ma da Farhat ta tashi da zazzaɓin sanyi mai ƙarfi na asman da take da shi, wanda kama a gurin dadinta ta ɗauka, don shi ma yana da asma, amma ba a taɓa ganewa ba saboda yana kiyayewa. Kayan sanyi masu kauri ta sanya mata da kuma safa da hular sanyi tare da ɗumama ɗakin ya ɗauki ɗumi sosai, ta kawo mata ti mai zafi ta bata a hankali har ta shanye. Tana gama sha ta koma kicin ta mai da kayan, ta dawo kenan tun daga bakin ƙofa take jiyo kukan Farhat ɗin, da sauri ta ƙaraso cikin ruɗewa ganin amai Farhat ɗin ke yi sosai. Take hankalinta ya tashi ta ɗauke ta ta yi banɗaki da ita. Yarinyar ta fara galabaita sosai don kuwa ko zama ba ta iya yi da kanta saboda tsabar galabaita. Wanka ta yi mata ta sake sanya mata wasu kayan masu nauyi bayan ta shafe mata jiki da mai mai ɗan zafi, ta sake gyara ɗakin tsaftsaf, ta sauya bedsheet, ta kunna turaren wuta da ke fita a hankali a hankali yana gauraye ɗakin da ƙamshi. Sai ɗakin ya yi daɗi saboda ga ɗumi ga kuma ƙamshi mai daɗi. Fitowa ta yi daga ɗakin ba ta cikin nutsuwarta saboda ciwon na Farhat ya fara bata tsoro saboda numfashinta da yake wani ɗaukewa yana dawowa. Gashi tun safe take kiran Afiya bata same ta ba, gashi Mam Sara ma duk sun yi iya dabarun su babu sauƙi. Dole daɗin su Afiya ɗin ake son sanarwa saboda a nemo likita cikin gaggawa, amma shi ma tun safe bai sako ba. Hakan yasa hankalinta mummunan tashi, ta shiga tsoro da firgicin halin da take ganin Farhat ɗin don tana tsananin buƙatar ganin likita. Falo ta dawo ta tsaya idanuwanta na cikowa da hawaye, ta rasa abin yi, sai kawai ta zauna akan kujera tare da fashewa da kuka a hankali tana cewa yanzu yaya zan yi? Mom Sara ce da ita ma take cikin tashin hankalin ta ce ki kira Imran ki faɗa masa, sai ya kira Malik ɗin ya faɗa masa. Ɗago idanuwanta da suka yi ja ta yi saboda kuka ta kalli Mom Sara cikin sake shiga damuwa mai ƙarfi ta ce bayan Afiya da na kasa samu, Imran ne na biyu da na yi ta kira amma shi ma wayarsa ba ta zuwa. Ta ce ki rubuta masa text zai gani insha Allah. Hawayen cikin idanuwanta suka gangaro ba tare ta damu da sharewa ba. Ta ɗaga wayarta ta hau rubuta masa message, tana turawa ta miƙe jiki a matuƙar sanyaye. Ta rarrufe ko'ina ta koma ɗaki gurin Farhat ɗin. Zama ta ya bakin gado. Yarinyar duka ta zabge cikin yini ɗaya saboda azabar ciwo. Cikin kuka mara sauti ta ce, Farhat Allah ya baki lafiya kin ji, ba zan iya ci gaba da ganin ki a haka ba. Kuka take yi sosai kafin da ƙyar ta iya miƙewa ta rage kayan jikinta saboda zafin da ɗakin ya ɗauka ya yi mata yawa. Ita ta sanya riga da wandon bacci ƙananu, rigar mara hannu ce sai wandon gajere ne. Ta hau gadon tare da rungumar Farhat a jikinta ta lulluɓe su bayan ta yi musu addu'a. Har lokacin tsiyayar da hawaye take yi, haka bacci ya ɗauke ta tana kankame da Farhat ɗin.
Shi ko Imran, lokacin da saƙon Nuru ya shiga wayarsa, ya duba agogo, ƙarfe 1 dare ne da minti 43. Sai hankalinsa ya yi mummunan tashi saboda ya san ciwon Farhat ɗin. Zabura yayi ya miƙe tsaye, amma kuma ba zai iya zuwa gidan ba gaskiya. Lambar Malik ya lalubo a rikice ya danna masa kira, amma kamar yadda ya yi tunani bai ɗaga ba, kuma ya san ba ɗagawar zai yi ba, sai kawai ya rubuta masa message cewar Farhat na cikin mawuyacin hali, ta samu attack na asman da take da shi. Yana turawa ya koma ya zauna ya dafe kansa cikin rashin nutsuwa, don ya san Nuru ma na can cikin mawuyacin halin damuwa da firgicin ganin Farhat ɗin a cikin halin ciwo. Kwance yake, idanuwansa ne kawai a rufe, ba bacci yake yi ba saboda yanayin sanyin da ake yi yau mai tsanani da shi ma yake son ɗago masa da ciwonsa. Sai ƙaramin ciwon kai da ke damunsa na rashin bacci, shi yasa yau ko fitowa bai yi ba. Ruwan energy drink na Power Horse kawai yake sha. Sai ya ga wayarsa na haske alamar shigowar kira. Ba tare da ya duba ba ya share wayar don ba ɗauka zai yi ba. Ganin ana ta kira ya sa shi ɗauka don kashe wayar duka. Sai ga text ɗin Imran Jalal ya shigo. Bai buɗe ba, ta gaban lock screen ɗin ya fara ganin abin da ke rubuce cikin message ɗin. Ya tashi zaune a hankali yana ƙarasa karantawa. Ya ajiye wayar tare da miƙewa tsaye. Cikin nutsuwa ya sako daga kan gadon tare da zura slippers ɗinsa masu tsananin tsada da rashin nauyi. Ya fito zuwa ƙasan sanye cikin kayan baccinsa. Kai tsaye ɗakin su Farhat ya nufa, wanda ya ɗauki wasu shekaru bai leƙa ɗakin ba. Murda ƙofar ɗakin yayi ya tura. Wani ɗumi da ƙamshin turare ne ya daki fuskarsa zuwa hancinsa. Ya sauke ɓoyayyen numfashi a hankali, saboda best turarensa kenan na ɗaki. Ya shigo ɗakin tare da tura ƙofar saboda akwai ɗan duhu a ɗakin. Cikin takunsa na nutsuwa da kamewa ya isa bakin gadon Farhat ɗin ya zauna tare da kallon 'yar ƙaramar fuskar ta da ta faɗa lokaci ɗaya. Wani irin tausayin 'yar tasa ne da ƙaunarta mai ƙarfi yake ratsa shi. Ya kai hannunsa akan fuskar ta ya shafa, yana jin kamar ya kasa ba su rayuwar da suke buƙata ta kulawar uwa da uba. Fitilar gefen gado ya kunna, ɗan haske ya bayyana. Ya sake kai hannu kan wuyanta zai taɓa, ya ji temperature ɗinta. Hannunsa ya sauka akan hannun Nuru da ke rungume da ita kamar za ta mai da ita ciki. Sai a lokacin na ya lura da Nurin, wadda ga baki ɗaya jikinta a bayyane yake, wani irin kyalli take yi, musamman dogayen cinyoyinta da ke wani haskawa a fili. Ɗauke kansa yayi yana ɗan yamutsa fuska, yana zuwa fuskarta da idanuwanta suka bayyanar da kumburinsu na alamun kukan da ta sha, sai sauƙi ajiyar zuciyar kukan da ta yi take yi akai-akai. Gangaro da kallonsa ya yi akan irin rungumar da ta yi wa Farhat cike da ƙauna da alamun da ke nuna jin take yi kamar ciwon ya dawo jikinta. Runza idanuwansa ya yi ya jinginar da kansa a jikin gadon, har lokacin kuma hannunsa yana kan nata ba tare da ya tuna ya ɗauke ba saboda tausayinsa da ya ji dukkaninsu. Rufe idanuwansa ya yi, a hakan yana jin numfashin Farhat mai ɗumin zafi na sauka a jikinsa, ita kuma ɗumin zafin jikinta na zazzaɓin wuya da ya fara shigarta na shiga a hankali nasa jikin ta hannunsu da suka haɗu. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna ya buɗe idanuwansa da suka yi nauyin baccin da ya ɗauke shi daga nan jinginan da yake. Tashi zaune ya yi a hankali yana kallon su saboda har lokacin bacci suke yi sosai, musamman da alamu ya nuna Farhat ɗin ta samu sauƙi-sauƙi saboda numfashinta da ya ɗan daidaita. Hannunsa da ke sarƙe cikin na Nuru da ta ƙanƙame ya kalla a hankali tare ɗago manyan fararen idanuwansa da bacci ya ɗan sauya su. Ya zuba wa fuskarsa da take kamar ta 'yan babies kamar Farhat ɗinsa. Sai ya maida kallonsa kan Farhat da ita ma innocent face ɗinta ya yi haske. Ya saka ɗaya hannun ya kama hannunta ya zare hannunsa yana kallon fararen yatsun hannunta da suke farare tas kamar ba ta aikin komai da su. Ya miƙe ya ja bargo ya rufe musu jiki, musamman Nurin da cinyoyinta suka gama shan sanyi, duk da babu wani sanyi ko kaɗan a cikin ɗakin, shi yasa shi ma baccin ya ɗan ɗauke shi. Ficewa ya daga ɗakin ya rufe musu ƙofa ya yi samansa don ya yi sallah, domin yau ya yi latti sosai. Bayan fitarsa bai jima ba Nuru ta farka, ta tashi jikinta mace da ɗan nauyin jiki da sauran ciwon kai da bai gama sakinta ba. Ta zauna tare da kallon Farhat ɗin tana taɓa ta tare da dudduba ta, ta tabbatar da ta samu sauƙin dannewar numfashin, sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Ta sako daga kan gadon ta nufi toilet ɗin ɗakin ta shiga ta yi dukkan abin da za ta yi, ta zo ta yi alwala. Tana kai ruwa bakinta za ta yi shakar hanci ta ji wani irin ƙamshi a tafin hannunta. Ta kai hannun hancinta ta sake shaƙa, ta ji wani irin ƙamshi da ya kashe mata jiki, amma kuma ta kasa tuna na menene, tunda ta san abin da ta taɓa kafin ta yi bacci kayan baccinta ne kawai da ta sanya. Ci gaba ta yi da alwalarta, ta gama ta fito ta koma ɗakin su, a can ne ta yi sallah. Tana idarwa ta dawo ta duba ta ga Farhat bata farka ba har lokacin baccinta take yi.
Sai ta gyara mata lullubinta tare da gyara mata kanta, ta koma ɗaki ta cire kayan baccin, ta sanya dogon wando da rigar sanyi da hula. Ta nufi kicin don haɗa wa Farhat ɗin pancake da tea ɗin sabuwar madara wadda ta san Farhat ɗin na tsananin so, ko za ta samu ta ci, don duk jiya bata iya cin komai ba saboda tsananin azabar ciwo. Tana cikin aikin ne Mom Sara ita ma baccinta a rabi da rabi ta yi saboda damuwar ciwon na Farhat, ta shigo tana taya Nurin aikin. Bangare ɗaya kuma ga Fana na aikin haɗa breakfast na Malik. Sauri ta yi ta gama saboda kada Farhat ɗin ta tashi ba ta kusa. Tana gamawa ta aje komai a dining, ta nufi ɗakin Farhat ɗin. Tana waya da Afiya da ta kira ta a ruɗe saboda Imran ya faɗa mata, sai ta kwantarwa da Afiyan hankali tana cewa Farhat ɗin ta samu sauƙi insha Allah. Turo ɗakin ta yi ta shigo kai tsaye, tana ganin Farhat ɗin a zaune a kan gado, ta ƙaraso da sauri cikin farin ciki, idanuwanta na cikowa da hawaye, cike da ƙaunar Farhat ɗin mai girma ta ce, "Finally sweetie, kin tashi lafiya?" Rungume ta tai tana cewa, "I miss you so very much baby, kin bani tsoro jiya sosai har ban san tunanin me zan yi ba." Idanuwanta ne suka sauka akan Malik da ke tsaye a gefen gadon daga ɗaya gefen, fuskarsa na kan wayar da yake dubawa na kiran da ya yi wa Dr. Damin. Wani irin mummunan firgici da tsoro ne ya shige ta, ta yi saurin gyara hularta da ta zame, tana tashi daga kan gadon tana gyara wuyan rigarta, ta sauke kai ƙasa tare da zubewa a ƙasa cikin tsananin girmamawa da sanyin murya ta ce, "Barka da fitowa." Bai je ta ba ne ko kuwa ya aka yi ne, ita dai ta ji shiru. Ta dago sai ta ga baya gurin, sai ta ji jikinta ya sake yin sanyi saboda wani lokacin mantawa take yi da matsayinta na baiwa. Sai irin haka ta faru take tunowa ita ɗin ba kowa bace face baiwa 'yar bawa, jikar bawa, gadon bauta. Allah ne ya haɗa ƙauna mai ƙarfi da tsafta tsakaninta da Sa'afiya da Farhat, wanda ta ɗauki hakan tamkar wata rahama ce ga rayuwarta. Shi ya sa ɗorewa da dawwammamiyar ƙauna a tsakaninta da Sa'afiya ya zama cikin addu'arta ta cikin sujjadarta. Kamo hannunta ta ji Farhat ta yi, ta juya kanta tare da zama kusa da ita, tana kawar da tunanin damuwa. Ta saki fuska cikin kulawa ta ce, "Ya kike ji yanzu sweetie na?" Kwantawa ta yi a jikin Nuru tana gyaɗa mata kai alamar da sauƙi. Shafa kanta Nuru ta yi tana cewa, "Baby, mu je a yi brush, na haɗa miki pancake ɗinki, ki ci ko kaɗan ne kin ji? Za ki ji daɗi. Doctor kuma yana nan zuwa shi ma, haka ma Uncle Imran yana nan zuwa, har da ma Afiya tana son jin muryar princess ɗinta." Kallonta kawai Farhat ɗin ke yi saboda ba ta iya ko dariya. Haka ta ɗauke ta ta kai ta ban ɗaki ta yi mata wanka da ruwa mai zafi, ta yi mata brush suka fito, ta shafa mata mai da dukkan abin da ya kamata, ta shirya ta cikin kaya masu kauri sosai, tare da hular sanyi da safar kafa da ta hannu. Suna fitowa babban falo, ana buɗe wa Imran ƙofa yana shigowa, cikin kayan sanyi shi ma yake, saboda yau gari akwai sanyi sosai. Tana ganin sa ta ji wani irin sanyi a ranta, saboda dama wanda zai yi magana da daɗin su Farhat ɗin take neman mafita. Ƙarasowa ya yi ya karɓi Farhat ɗin ya kalle ta lokacin da ta lafe a jikinsa cikin kulawa ya ce, "Sorry Farhat baby." Kallon Nuru da ta yi ɗan zuru-zuru ya yi, ya ji jikinsa na mutuwa da wata sabuwar ƙaunarta mai ƙarfi. Ya sassauta kallonsa yana mata kallon kulawa ya ce, "How are you?" Numfashi ta sauke tana kallonsa tare da nufar dining room ta ce, "I'm good, ya sanyin yau? Mun sa ka tasowa da safe haka." Zama yayi da Farhat ɗin daidai lokacin da take dawa ɗauke da tire ɗin tea da pancake, ta zo ta zauna kusa da shi, ta fara bawa Farhat ɗin da ke jikinsa. Tana sake yi masa bayanin yadda jikin Farhat ɗin yake. Shi kuma sai binta yake yi da ido cikin kulawa yana sauraron ta, yana ji a cikin ransa kamar ita da Farhat ɗin iyalinsa ne. Duk da bai bata isa haihuwar Farhat ɗin ba, amma sai ya ji ina ma a cikin gidansu suke da ita a matsayin matarsa. Da haɗa su zai yi su su biyun ya ciyar da su breakfast ɗin. A hankali kamshin da ta ji da safe a hannunta, haka ma a kayanta kwanaki da ta rasa inda ta samu, ta ji yana doso hancinta yana shiga cikin sanyi. Bata kawo komai a kai ba, ta ci gaba da ba Farhat ɗin abinci. Daidai lokacin da ta gama bata, Imran ya ce, "Okay, tunda Farhat ɗin ta ƙoshi, saura lewanta yanzu." Murmushi ta ɗan saki za ta yi magana, ƙamshin ya shiga hancinta sosai, ta waiwayo a hankali, idanuwanta a yau cikin babbar rashin sa'a suka sauka cikin nasa. Daidai lokacin da ya shigo falon cikin wasu ƙananan kaya da suka karɓi fatar jikinsa. Gabaki ɗaya shekarunsa na dattijantaka sun ɓoye cikin hutu da izzarsa tare da kamewarsa da ke yawo cikin jininsa na sarautar asali. Babu wanda zai kalle shi kai tsaye ya ce shi ne ya haifi zuƙeƙiyar budurwa kamar Afiya Ubaidu Malik. Ko inda suke bai kalla ba, dukkaninsu suka miƙe tsaye, musamman Nuru da tuni ta yi ciki ɗauke da tire. Imran ya bi ta ɗan satar kallo. Gashi jeans ne a jikinta wanda ya sa Malik ya ƙara muryar TV kaɗan ta dawo da Imran ɗin hankalinsa. Dr. Damins ya zo tare da nurse suka duba Farhat sosai.
tare da bata dukkan wani kulawar likita da take buƙata. Kafin ya tafi ya bar nurse ɗin da za ta ci gaba da kulawa da ita har sai ta warke tukunna. Duk yanda ya so sake ganin Nuru, har ya gama yininsa ya tafi bata kuma fitowa ba. Sai dai suka rage hiran a waya saboda Malik na gida kuma a falon farko yake zaune yau, wanda ya sa kaf gidan tsayawa saboda ba a wulgawa idan yana nan. Sai da zai tafi Nurin ta rako shi har mota saboda Malik na sama. Sai lokacin Imran ya ji baya son tafiya, musamman yadda Nurin duk ta sukurkuce akan ciwon Farhat ɗin, amma haka ya tafi ya barta. Da daddare ma haka ba tare da sun sani ba, bayan sun yi bacci ya shigo ɗakin. Wannan karan Nuru kayan baccinta masu ɗan tsayi ne, don wandon kayan ya kai gwiwarta, haka ma rigar na da hannu, amma duk rabin samanta a buɗe yake. Don haka ko zama bai yi ba, ya duba su ya gyara musu lulluɓi ya fice daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake na riƙe. Ki min iso a zuciyarki na zo na